Yanzu zan ba ku ƙaramin misali. Ka ɗauki littafin Hallul Masail sharhin Ahalari, ka gaya mun wani masallaci ne a ƙasar nan da namu da na Izala Jos ko Izala Kaduna inda ba a karantar da Hallul Masail. Ina ne ba a karantar da shi tsakaninku da Allah? To waye ya rubuta Hallul Masail? Ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne tantagariya, ɗan ɗariƙa gidi, a nan Mali yake. A nan Mali yake, kuma matsayinsa a ilimi bai kai da yawa daga almajiran Sharif Ibrahim Sale ba. Na rantse da Allah da a Najeriya yake ba za a karanta littafin ba. Yanda yake madugu a ɗariƙar Tijjaniya a Mali ya rubuta wannan littafin, da ɗan Najeriya ne za a karanta? Yanzu zai yi a ce ga wani masallacin Izala a ce a kawo wani littafin Sharif Saleh, ko ya littafin yake a karanta? Ko akan me yayi magana wala ba za a karanta ba. Kuma kai da ka sa littafin ma akwai fassarar da za a maka, akwai abin da za a jefe ka da shi. To wannan me yake nunawa? Ku bani amsa. Son rai. Shi Alkan da Halawi da yayi sharhin Aujazul Masali, waye baya karanta wannan littafin? Alkan da Halawin waye ne shi? Malami ne fa mu'asi, shi ma a zamanin nan yake malamin Sharif Saleh ɗin ne ma. Amma yanzu wannan kowa zai karanta, kuma ɗan dariƙa ne shi ma. To in wato rigimar sai in a tsakaninmu ne. To haka kuma su ma gefen ɗariƙar. Yanzu in ka je duk 'yan ɗariƙu, duk zagin da suke yi ma Izala da Salafiya su ce makiya annabi ne, ka gaya mun yanzu wace makarantar ɗariƙa ne ba a karanta littafin Hisnul Muslim? To waye ya rubuta shi? Ba wahabiyan de ɗan salafiya shi rubuta shi, kuma kowa yana karantawa. To da a ce ba wahabiyan Najeriya ne ya rubuta, yanzu a ce Dr. Sani ne ya rubuta ko Malam Jafar ne ya rubuta, da Allah zai karantu? Akwai wani ɗan ɗariƙa da zai yi ya karanta shi? Ba zai yi ba. To wannan zai nuna maka abin shegantaka ce kawai, ido wa kare na, ido wa kare na. Kawai gwara kan mabiya ake yi, an cakuɗa abin ya koma ɓangaranci, kowa baya kallon alherin ɗan uwansa. Duk iliminka idan daga can ka fito, to wannan ɓangaren fa ba sa kallon ka a bakin komai, kuma baka isa ba, ko ba wani abu da za su karɓa daga wajenka. Haka su ma wannan ɓangaren haka muke yi. Wannan kuma ba addini ba ne. Amma addini shine unzur li zatil qawli la lil qa'ili fal haqqu maqbulun walau min jahili. A duba abin da ka zo da shi, in yayi a karɓa, in bai yi ba a mayan maka. Dan shedan ma a cikin hadisin Bukhari yayi daidai kuma annabi ya karɓa shedan, to balle wani. To kaga du a wajen ikirarin sunnar kuma sai muka bar sunnar ba mu sani ba. To kuma su wa'annan haka'ik din kansu yanzu dai kaga wannan abin da nake faɗi tsurar haƙiƙa ce, gaskiyar lamari kenan, haka ne ko ba haka ba? Amma ko wanda ya shaƙi wannan gubar da ya ce kai wannan malamin fa ya samu matsala. A to me yasa wai za a faɗi haka? Shi ha faɗin hakan ma laifi ne, me yasa za a faɗa? Faɗin kuma shine mu gane, mu daina yaudaruwa, mu sa komai a mahallinsa. Alhaji ka tsaya kawai, duk wanda izo da gaskiya karɓe ta, in ya zo da kuskure bar masa. Shine ka'idar da addini ya ɗora mu akai. Allah ya dacar da mu.